Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace, kashi na 7. Tunda ya fito a gidan ya shiga mota ya fige ta da mugun gudu, kansa na sarawa, ransa na hantsilowa, kamar zuciyarsa za ta fito tsabar ɓacin rai. Ji yayi jikinsa har gangi yake saboda fushi. Dole ta sa shi cin wani uban birki. Cikin ɗaga murya da raguwa ya ce, "Wace ce ita? Uban me take takama da shi da za ta tsida ni a cikin gidana tana faɗa min waɗannan banzayen kalama? Ita har ta isa nuna min abin da ya dace da rayuwata?" Ya faɗi yana dukan sitiyari tare da ɗora kansa a kai. Can ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jazar. Ya sake tashi motar ya nufi inda ya nufa. Har ya kai ransa a jagule yake, sai tsaki yake zubawa shi kaɗai. A haka ya buɗe ofis ɗin nasa ya ɗauki abin da zai ɗauka, ya kuma ficewa. Suka yi waya da abokinsa Shonika, suka haɗe a wani gurin hutawa. Daga yanayinsa ya san akwai matsala. Dafa shi Shonikan ya ce, "Guy, 2 days fa akwai abin da yake damun ka da na kasa gane meye wai meye shi ne." Sharce gumiye ya ɗago ƙananan idanunsa ya zuba su kan Shonikan ya ce, "Wato Jafar, yarinyar gidana ta fara wuce ka'idarta. Zan ci zarafinta, zan keta haddinta wallahi." Zuba sa mata idanu Shonikan ya can ya sauke numfashin ya ce, "Miye matsalar a haka? Safiya kamar ba ta da matsala." Cikin bala'i ya ce, "Kai ne kaga haka, wai ta kai ni yanzu kamar ni Safiya za ta ce za ta yi wa wa'azi? Waye ubanta banda Kawali? Bata san cewa ita ɗin kadara na ɗauke ta ba, ba wata tsiya ba. Wallahi ba don gudu rushewar shirina ba, da a yau Safiya ba za ta kwana a gidana ba, domin ban ga uban da take min ba da har take jin ta isa ta tare ni da wata guntuwar nasiharta. Ni ban jin mata je Islamiya wani da rashin kunya, ni yar da Zubair Kawali ya kyankyasa za ta yi wa wa'azi." Kut! Rufe masa baki Jafar ya ce, "Sha ruwan sanyi mutumina, ban faga laifin wanda ya ce gyara kayanka ba, ita ta hango maka matsala ne, kuma na ji daɗin hakan, ko ba komai na samu ɗar tayan aiki. Shuta kana da matsala kamar wanda aljana ta aura, dan masifa kana da halin riƙe mace huɗu ta sanna ɗaya ta gagare ka, sai dai kai ta kashe wa ƙadangaren bariki kuɗi. Me yasa ba za ta nusashe ka ba a matsayinta na wadda take da halin faɗa maka gaskiya har gurin Ubangiji?" A asale ya ce uban birki ya daki sitiyari ya ce, "Fita Jafar." Kallonsa Jafar ya zai magana, ya ɗaga masa hannu ya ce, "Kar ka ƙara ce min komai, zan nuna ma duniya ni cikakken ɗan iska ne. Ban taɓa sha'awar haɗa wani abu da ya shafe ni da wannan yarinyar ba, amma zan keta haddinta, zan raba ta da." Rufe masa baki Jafar ya ce, "Kar ka soma, wallahi sai na yi shari'a da kai idan ka kuskura ka taɓa darajar yarinyar nan dan ta faɗa maka gaskiya. Kawai wani irin shaidani ne?" An giza Shoni kan waje ya ce, "Eh, ni shaidani ne na gaske, in dai akan wannan makir yarinyar ne za ta fuskanci kalata yau. Na rantse da girman zati, babu uban da ya isa hana ni fanshi kuɗi na, naira na gugar naira har naira miliyan 4.5. Na ba wa ubanta ya kuma karɓar miliyan 2 don na mayar da ita sadakata tunda babu aure a tsarin rayuwata. Amma ganin yanayinta da kuma tuna yadda na ga uwarta na fitar da hawaye lokacin ɗauko ta yasa na rabu da ita, muke zaune zaman rashin amfani. To yau ba sai gobe ba za ta fara aikinta." Da ƙyar kan tana ciwo ta sako a gada, ta nufi kicin ta haɗo ruwan tea da bread. Ta dawo falon ta zauna tana tura abincin kamar dole, kasancewar zuciyarta baɗininta babu daɗi. Haka nan ta rinƙa shan tea ɗin. Dama ta ji yana neman dawowa, tashi ce ta kwashe kayan ta mayar kicin. Safiya babu ƙazanta, hakan yasa duk da kan da ke mata ciwo, juwa na ɗibarta, bata kasa wanke kayan ba. A hankali ya rinka duhu ta zuge gilas na window ta leƙa, ganin gagarumin hadarin ya sa ta jan ajiyar zuciya. Ta ƙarasa gyara kicin ɗin, ta goge hannunta ta nufi ɗakinta, tana goge fuskarta da gefen mayafinta. Kawai ta ji ta yi tuntuɓe da abu. Ta ja baya da sauri ta janye ɗan kwalinta ta sauke idanunta kan Hisham da ke tsaye ya ɗora ƙafarsa kan kujerar dining ɗin. Sai huci yake kamar ya haɗi kunama. Gabanta ya kwanci kwance ya faɗi. Ta sake janyewa da sauri tare da ɗauke idanunta daga kan fuskarsa. Daga baki ɗaya ta sauya launi, babu alamar rahama a tattare da shi. Yanda take janyewar tana yin baya tana girgiza masa kai. Ya sake harzuka shi ya nufi ƙofar falon da sauri. Ya danna ta tare da murɗa mata ki, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Zan wanzar da cikakken iko mai ɗauke da tarihi a rayuwarki a yau ɗin nan. Da gaba ba za ki ƙara yi ma wani mutum shishigi a cikin rayuwarsa ba." Daga haka ya juya a fasace ya shige ɗakinsa.
Bata kawo komai a ranta ba, ta nufi nata ɗakin da gudu, ta kulle ƙofar, jikinta yana rawa. Yau ta san duka har sai fatar ta salube. Tun yanzu ta fara tausayin kanta, ta kuwa rushe da kuka tana cewa, Allah ka sani ban faɗa masa da nufin cin zarafinsa ko tozarta shi ba, Allah kada. Bugun buɗe ƙofar ne da ta ji ana ƙofar shi ne ya sa ta miƙewa da sauri tana janyewa. Ba ƙofar ba, har ƙasan tiles ɗin ɗakin girgiza yake, yana dukan ƙofar yana kiran sunanta, ita kuma ta ƙi buɗewa. Da bugu biyu ya zama a gidan ana buga asalin ƙofar falon, shi kuma yana buga ta ɗakin. Can ta ji yana cewa, idan kika bari ƙarfi na ya shigo da ni ɗakin nan, to kuwa kin tabbata ƙarfin duk garinku ba zai ƙwaci rayuwarki a hannuna ba. Kukanta ne ya ƙara ƙarfi, jikinta na tsima, ta rinka bin bango da sanda domin buɗe masa ƙofar. Ta riga ta yi saranda, gara ta buɗe masa, in ma kashe ta zai ya kashe ta. Zare masa kiɗin ta ya an gazo ƙofar ta faɗi gefe, idanunta na tsayar da hawaye. Za ta yi magana ya daka mata tsawa tare da cewa, kina min magana da wannan bakin naki mai ɗoyi, wallahi sai na harbe ki. Ki tashi ki cire min kayan da ke jikinki kafin na gama fasata. Dubansa ta da sauri ta ce in cire. Kafin ta rufe bakin ta ya binciko ta da ƙarfi, ya sanya hannu ya keta rigar tissueless ɗin da ke jikinta gida biyu, ya sauke ta ƙasa, ta takure jikinta tana ƙoƙarin matsawa, idanunta a kansa, shi ma nashi a kanta. Ta girgiza masa kai cikin kukan da ta kasa tsaidawa ta ce, idan har kalamina sun yi munin da za su sanya ka yanke min hukunci, ina roƙonka kar ka zaɓi wannan hanyar wajen yanke min hukunci. Rufe mata baki ya hankaɗa ta ta faɗa gadon, ya bi ta zai danne ta, ta yi saurin janyewa da sauri ta ce, na shiga uku, don Allah kar ka keta min. Filo ya ɗauka ya cilla mata, ya sake binta yana danne kanta da filo ɗin. Ta rinka shure-shure, numfashinta yana barazanar ɗaukewa. Ta ji saukar bakinsa a kan ƙirjinta. Da wani irin gigitaccen yanayi da yake neman tarwatsa mata kwanya, ta sa hannunta ta janye filo cikin firgici, razani da kiɗima. Ya sa hannu ta kama kansa, ba wai shan jikinta ne ya zame mata abin tashin hankali ba, a'a, alkawarin da ta yi wa ubangijinta na ba za ta ƙara aikata wani abu mai kama da zina ba shine babbar damuwata. Bata kai ga cire kansa ba, ta ji ya sa hannunsa biyu ya yage mata fan ɗinta. Ta matse cinyarta ta saki wani irin marayan kuka na tashin hankali. Ta haɗe ƙarfin da bata san tana da shi ba ta ture sa. Ya kuma yowa kanta ta dira a ƙasa tik, ya raba ta da komai, ta durƙushe a gabansa za ta yi magana. Ya ɗauki pistol ɗin da ya ajiye a kan dressing mirror ya saita goshinta, jikinsa na wata irin rawa da tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin irin ta ba. Ya rinka matso ta har ya ture tazarar da ke tsakaninsu. Ya durƙushe a gurin, ya sanya hannunsa ɗaya ya sake cafkar ƙirjinta. Ya kai bakinsa, taushinsa kamar auduga, duk da cewa ginshikin cikin yanayin hakan bai sa ya fasa murzasa yadda ransa yake so ba. Jujjuya ta yake yana danna kan harshen sa, ya tura ta a ƙasa ya ce, ba na son kuka, idan komai ya kammala sai mu yi wa juna wa'azi tare. Matse jikinta ta yi, ƙirjinta na bakinsa, ya sa hannu ya buɗe cinyarta da ƙarfi. Ya danna hannunsa ciki, ta kuwa saki ƙara, jikinta ya kuma ɗaukar rawa. Ya sauran sakin ƙirjinta ya tafki harshenta da bakinsa, ya rinka tsotsa tana kukar tana zillewa. Ya ki tsayawa bare ta sa ran zai sassauta mata, sai ma kuma shigewa da yake jikinta, ya rinka danna mata jikin hannu a jikinta. Duk ya fita daga hayyacinsa sai wani nishi yake yana. Safiya ta shiga taso iyakar hikimarta na ta kwaci kanta ta kasa, ya hana ta motsin kirki, ashe wai wannan ba kuka take ba. Daidai lokacin da ya ɗaga ta da niyyar shigarta aka tsuge da ruwan sama mai ƙarfi, garin ya ƙara duhu. Har zuwa lokacin kuma ba a daina kiran wayarsa ana buga gidan ba. Sarai ya san ba kowa ba ne illa Shonika, shi kuma yayi alƙawarin yau duk abin da zai faru sai ya faru, sai dai bayan ya faru komai zai afku ya afku. Da wannan ya samu ƙwarin gwiwar buɗe Safiya sosai, yana saita ta. Idanunta da ƙirjinta da ke bugawa tun ɗazun, ta ware idanu ta ce, inna lillahi wa inna. A ƙarshe dai a karkatse ta faɗa, bata iya kai ta ba saboda ɗaukewar numfashi da ta samu na tsayin lokaci, saboda jin wani yanayin azaba da kuma tuna kumbo da ta kawo ta duniya. Bata taɓa hasaso akwai kwatankwacin ta ba. Shi ƙwallon shegen duk da halin tsoro da firgici da kuma mamakin da ya shiga, hakan bai sa shi tunanin ƙyale ta ba, saboda wani magana ɗisan da ya ji ya narkar masa da lakar jiki.
Hakan ya rinka jagorantarsa wajen sake seta mata babban jikinsa a cikin nata da yake tsuke sosai. Safiya ta gamu da gamanta, bata taba zaton wannan bakar ranar za ta zo mata a hakan ba. A haka ya dinga bi da ita don nema wa kansa hanya. Ya sa murzin wahala kafin ya samu ya shige ta gaba ɗaya. Ita kuwa tun tana fuskantar yanayin azabar sama har gushewar yanayi ya same ta. Bata san sanda ya gama ba. Ya ɗaga ta yana lasar lips ɗinsa yana kallon yanayinta. Ransa wasai, ko babu komai ya san za ta kiyaye sa. Ficewa daga ɗakin ya nufi nasa, ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya yi miƙa tare da lumshe idanunsa. Abubuwa da suka gudana suna dawo masa. Ya murmushi ya shige bathroom. Ya sakar wa kansa ruwa, yana jin yanayin daban a rayuwarsa. Bai taɓa riskar rana mai nishaɗin wannan ba. Wuri ya samu ya zauna, waya aka yi haka? Kar Zubair Kawali, ‘yar Zubair Kawali, ‘yar da aka tabbatar masa da hayar ta yake badawa, ta nemo masa kuɗi. To ya aka kuma ta kasance budurwa? Shi kansa bai san sau nawa Zubair ya masa tallar ‘yar tasa ba, yana dojewa har sai da harƙalla ta shiga tsakaninsu sannan ya amince da karɓarta. Tabbas akwai wani abu game da yarinyar. Buɗewar idanta bata taɓa ba shi damar yin tunanin akwai sauran budurci ta tare da ita ba. Kwanciya ya tare da taɓe baki a fili ya ce, tunani akan aikin banza. Lumshe idanunsa yana jin saukar ruwan saman, bacci ya ɗauke sa. Ita kuwa Safiya tun da ya fice bata samu kanta ba sai can tsakiyar dare. Sama sama sanyin ruwan da har zuwa lokacin bai tsaya ba da kuma sanyin dare ya fara dawo da ita cikin hayyacinta. Abu na farko da ya fara faɗo mata shine abin da ya faru tsakaninta da Hisham. Da sauri ta yunkura domin ta miƙe, ta ji duk wata gaba mai rai ta jikinta ta ɗaure ta. Ta kasa motsa ko yatsanta ne. Da ƙyar ta iya jan jikinta ta tashi zaune, duk jikin nata rawa yake na karɓar bakon yanayin da ta ji bakon yanayinta. Ta jingina bayanta a jikin gado tana wani kuka mai tafasa zuciya. Ta ce shi kenan burin Bafi ya cika, nan na rasa budurci na. Kiba kanta ta yi saman gadon tana kuka mai tsimarai. Wannan shine kaddararta, mafarin shigarta kuncin rayuwa, babu abin da za ta iya furtawa. Wannan azzalumin mutumin sai dai Allah ya isar mata. Ya karya ta, ya rusa mata shirin. Me ribar da ya samu yanzu na raba ta da ɗan burbushin budurcin da take adanawa? Shikenan ita ma ta shiga sahun matan da kullum ake ba da labaran su, har ma idan ta rasa mai fahimtar ta, idan ya kai ya ji akasin kasantuwar ta budurwa sai ya koro ta gida ko? Nan ta ƙara ƙanƙame jikinta ta ci gaba da kuka cikin jerin jiran tsimayin taimakon Ubangiji. A haka wani bacci na wahala ya nemi ɗaukar ta. Da ƙyar da rarrafe ta rarraba ta shiga bayi. Kamar yadda ta ji ana yi haka ta yi makanta. Ta haɗa ruwan zafi, babu komai a bayan sai Dettol. Hakan yasa ta tsiyaya kaɗan a ruwan ta shiga. Tana yi tana matsar hawaye tana rumtse idanu. Ba ta taɓa jin azabar take ji yau ba. Da dabara ta yi wa kanta taimakon da ya dace, ta koma ta kunna hasken ɗakin gaba ɗaya. Gadon ya sukurkuce, haka tana tsugunawa da ƙyar ta fara gyara sa. Ganin yadda tsakiyar gadon ya ɓaci da jini ne ya sa ta girgiza kai. Ta janye bedsheet ɗin ta kwanta a tsurar katifar tana ci gaba da matse hawayenta. Ko da gari ya waye bata iya fita ba saboda azabar zazzaɓin rashin sabo da yake narkar lahirin jikinta. Bargo kawai take ja ta kudindine. To shi ma da ya tashin bai neme ta ba. Ya shirya ya ficewarsa har cikin ransa ya manta da wata halitta ita sai bayan ya fice. Gashi ya ɗauki niyyar zuwa Zazzau. Tabe baki ya ci gaba da direbin ɗinsa har zuwa airport ya kira wani yaronsa ya zo ya tafi da motar. Shi kuwa jirginsa ya ba su sa'a sai birnin Zazzau. Kanin sama Habib shine ya zo ya ɗauke sa, sai ka tafi suna taɓa fira ta yaushe gamu. Domin kusan duk halinsu ɗaya ne, jin izza da rashin magana a jininsu take. Zuwa cikin gidan nasu ne ya sa shi kallon Mabub ya ce, akwai abin da yake faruwa a gidan nan ne? Jinjina kai Mabub ya ce, eh to, kusan ba wani sabon abu ne, shirye-shiryen bikin da za a yi ne ake ta yi. Tabe baki yayi saka shiga falon Hajiya Hadiza, mahaifiyarsu kenan. Tana kwance saman kujera, ta ɗago ta dube sa duba irin na isa. Ya ƙarasa gabanta ya zauna, ta buɗe baki kamar dole ta ce, Hisham, kai ne a tafe? Shafa sumarsa ya ce, wallahi mom, long time, ayyuka sun yawa ban samu na leƙo ba. Hope dai kowa da kuma lafiya. Jinjina kai ta ce, muna sakaran haka, ya aikin, ya ugun? Sai yanzu Safiya ta sake faɗo masa. Ya amsa mata a gajarce tare da miƙewa, ya nufi hanyar da za ta kai sa faɗinsa. Yana shiga ya fara cire kayansa ya nufi bathroom Ya sakar wa kansa ruwa. Sai me? Bayan ya yi wanka ya dawo ya sallar la'asar ne, kuma zuciyarsa ta kasa barinsa ya huta. Ɗaukarsa take yi tana kai sa ga Safiya. Tashi ya zaune, gabansa yana faɗuwa. Yanayin da suka kasance a daren jiya yana dawo masa. Ya miƙe cikin fargaba idan ba mantawa ya ba. Tare a leda ya kware ta fil, ashe kenan za ta buƙaci taimako? To na taimako ya bata ko yasa aka bata? Tambaya ce ta bashi da amsar ta. Wannan yasa shi lalabar waya ya fara kira Shonikal. Sai ya ce ringin sau uku sannan ya ɗaga muryarsa da alamun bacci ya ce, "Kana ina ne?" Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ina kake tsammani na yanzu bayan gidana?" Ba abin da yake son ji kenan ba ya sa shi cewa, "Ka je gidana ka duba min yarinyar can, ni yanzu haka ina Zaria." Kashewar da Shonikan ya kiran duniya ya ɗagawa. Takaici kamar ya tsine sa. Sai wayar wani abokinsa ya kira ya ce ya tura matarsa gidansa ta gano masa yarinyar gidan. Tafiya ta kama shi zuwa gida, ya bar ta bata jin daɗi. Faisal ne ya koma gida ya ishe Mabaruka tana kallo da yaranta na yake sanar da ita abin da ke faruwa. Ta miƙe ta yafa mayafinta tare suka fita da shi har gidan. Ya tsaya a falon da ke tsarin gidajen duk iri ɗaya ne, ba su sha wahalar gano inda take ba. Da gudun Baruka ta isa gare ta, ganin yadda garin yake jijjiga ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, me haka? Jin me yake damun ki? Safiya bata a cikin hayyacinta da za ta yi magana, sai nan farfashi da take yi. Kwalawa Faisal kira Mabaruka ta rinka yi har ya je shigo. Shigowar tashi ta yi daidai da zuwan Shonika. Suka ranka ya ɗakin Shonika. Ya haura gadon da sauri ya ɗago ta yana jijjiga ta. Jikinsa ne ya mugun sanyi, ya ɗago ya ce, "Faisal, kira likita. Ɗafara take fitarwa." Kiran likitan barak ɗin Faisal ya iso, kallo ɗaya mata ya ce a taho da ita asibiti. Shonukan ya sake ta ya sanya ta a mota. Suka shiga suka nufi asibitin. Gado aka bata, likitocin suka rubdugu a kanta. Da yake Shonukan ya sanar da su ai matar Oga Hisham ce. Sun daɗe a kanta sannan suka fito. Ɗaya cikin likitocin ta dubi Shonukan ta ce, "Oga Jafar, matar Oga Hisham tana buƙatar kulawa sosai. Ta samu ciwo ne a cikin mutuncinta sakamakon shiga ƙarfi da aka yi mata. Gaskiya sosai take son a kula da ita, domin irin wannan ciwon ba a ɗinke sa, sai dai magunguna da allurai har ya warke da kansa." Godiya sosai Shonukan ya mata. Ya karɓi takardar magungunan ya fita ya siyo ya dawo. Lokacin sun yi mata ɗan dabaru na likitoci an samu ta farka. Sai dai tunda ta farka, banda bige-bige da shure-shure babu abin da take yi. Yanayin da ya mugun dagul lissafin Shonuka. Ya ɗauki wayar sai ya kashe saboda kiran da Hisham yake tarattafa masa. Sai da aka sake mata allurar bacci sannan ta daina shure-shure. Ganin hakan ya sa shi komawa gida ya ɗebo duk wani abu da ya san za a iya buƙata. Ya dawo asibitin. Mabaruka ce ta kwana tare da ita cikin ikon Allah da asuba ta farka bakinta ɗauke da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta buɗe idanunta komai yana sake dawo mata. Ganin motsinta ya sa Mabaruka matsawa gabanta. Ta riƙo hannunta ta ce, "Sannu Safiya, ya jikin?" Sauke idanunta ta kama Baruka, muryar ta can ƙasa ta ce, "Ya cuce ni, ba zan taɓa yafe masa ba. Allah ka cire min haƙƙina." Mamaki da rashin fahimta ya sa Mabaruka cewa, "Waye haka?" Kawar da kai ce ba tare da ta bata amsa ba. Ta ci gaba da share hawayenta. Shonukan ya shigo ganin ta farka ne ya sa shi hamdala tare da matsawa gaban gada. Ya kamo hannunta ya ce, "Sannu Safiya, ya jikin?" Wata zabura ta za ta miƙe suka yi saurin riƙe ta. Shi da Mabaruka a cikin ficewar hayyaci take. Take ƙoƙarin fusgewa tana cewa, "Ka fita, ba na son ganin ka, na tsane ka, azzalumi fasiki." Rufe mata baki Shonukan ya ce, "Nutsu Safiya, ba Hisham ba ne, ni ne, babu abin da zai ƙara samun ki da yardar Allah." To masu saurare, a nan za mu dakata.